Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, wanda idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya aya ta 76, wanda ba mu ƙara ci gaba da bayani akan wannan aya ba. To amma yau dai Alaramma zai ƙara da wannan aya, ci gaba daga inda muka tsaya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثون بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: وإذا لقوا الذين آمنوا. Sannan Allah ya juya bayani akan munafukai ne. Allah ya ce: وإذا لقوا الذين آمنوا. Su munafukai in dai idan suka gamu da waɗanda suka imani, qalu amanna, sai su ce an yi imani. Amma wa idza khala ba'duhum ila ba'din, idan suka keɓanta shashin su ga tashi, cewa kafirai kenan, sun koma gurin kafirai Yahudawa, sai su kafirai Yahudawa suna ce musu: wai shin kuna faɗa ma wannan annabin naku da abin da Allah ya sanar da mu, ya faɗa mana ne muka sani? Sai sun kafa hujja a gurin Ubangiji, ai mun ce kaza, mun ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Sai sun kafa hujja a gurin Ubangiji. Su suna ganin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa ba su san cewa wai ai labarin iyayensu da magana akan iyayensu ba, da abin da Allah zai wa iyayensu azaba da shi ba, duk ba su san da haka ba. Suna zaton cewa manzon Allah bai sani ba, sahabban shi ai ba su sani ba. Manzon Allah ya sani, kuma sahabban shi a manzon Allah ya faɗa musu. To sai su munafukai, saboda sun san halayen da suke yi, za a iya ganin cewa ba musulmai ba ne su. To sai duk in sun zo kuma manzon Allah sai su dinga amanna, ai an yi imani, amanna. Kan su mu'minai ba sa yin wannan. Sun cewa har mu'minai ma cikakkun mu'minan ba sa faɗan cewa ai su sun yi imani, su sun yi imani. Sai su wa'annan ya munafukan, su da an san cewa ba imani suka yi ba, kawai faɗa ne na baki, sai su dinga cewa ai sun imani. Kaga da sun da ba za su dinga yawan faɗa ai sun yi, ai sun yi, da ba su faɗa haka ba. Da Allah in ji yadda aka kasance aka faɗa. To saboda haka kawai suna cewa ne amanna dan a ce ai mu'minai ne, ka a zata cewa munafukai ne. To mukan cewa to in sun koma gurin Yahudawa kenan, sai su ce wai mun kun je gurin mu'minai kuna ce musu ne ga abin da Allah ya sanar da mu, ga abin da Allah ya sanar da mu. Wai shin afala taqiluna suke faɗa musu, wai shin ku ba za ku yi hankali ba ne? Inji Yahudawa suke faɗa wa mutanensu. To a nan gurin da aka ce Yahudawa suna ce mutanensu wai shin ba za ku yi hankali ba, to da su ake. Wasu malaman kuma suka ce ai ma'ana min qawlil akhbar lil atba, faɗin shugabanni ne ga mabiyansu. Su Yahudawa suke faɗa wa mutanensu cewa Allah suke faɗa wa mutanensu wai kuna faɗa ma ku su musulmai ne da abin da Allah ya sanar da mu? Inji suke cewa, suke faɗa wa cewa junan suka ce afala taqilun, wai shin ba za ku yi hankali ba ne? To a nan gurin wasu suka ce ai malaman Yahudawa su suke faɗa wa Yahudawa, in ji wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce ai, wasu malaman suka ce khidaban lil mu'minina ne, ana faɗa wa mu'minai cewa ai afala taqiluna anna bani Isra'ila la yu'minun wa bi hadha al-ahwal, cewa wai shin ku san cewa ku mu'minai cewa banu Isra'ila ba za su imani ba, ga su da waɗannan halaye na banza, ba ku san cewa za su imani ba? Ai ba za su imani ba da waɗannan halaye nasu, in ji wasu malaman. Da mu'minai ake yi, in ji wasu malaman. To dai duk wanda muka ɗauka duka yayi, tun da dai saɓanin malamai ne. In ka ce ana yi ne da mu'minai, in kuma ka ce ai ana yi ne da, in ka ce a kai ana ka fahimtar ana yi ne da sahabbai, cewa Allah yana cewa shin wani ku fahimci cewa wani Isra'ila za su yi imani ba? To duk wanda ka ɗauka ya yi. Saboda haka za mu masa wannan malamai za mu duk wanda ka ɗauka duka yayi. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ci gaba da ce mana cewa awala ya'lamuna anna Allah ala ghamma bismillah.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya ce wa awala ya'lamuna, shin su wai ba su san cewa su kafirai Allah ya san abin da suke bayyana da abin da suke bayyana duka Allah ya sani. To a nan gurin mun ɗau cewa kafirai ne suke Allah yake magana da su, to su kafirai su sun kasance abin da suke ɓoyewa shine kufurin kafircin su kafirai suke ɓoyewa. In an ce musu ai su kafirai ne bai ba ta addinin manzon Allah ba, sai su ce a'a su ƙarya ake musu, su ba kafirai ba ne, su suna kan gaskiya ne, addinin su shine gaskiya, amma wai ba su yarda da addinin manzon Allah gaskiya ne, sai sa suke ganin cewa su ba kafirai ba ne. In ji su Yahudawa ke. Amma ko in muka ɗau cewa munafukai ne, domin su munafukai su kuma masu nuna shine kufurum, abin da munafukai suke ɓoyewa shine kafirci. Ba sa so su bayyana su kafirai ne, sai suna bayyana Islam. Ibn wal amanna kan musulman, amma ko ba musulmai ba ne, faɗa suke yi kwai a baki, amma ba su cika musulman ba. Da cikakkun musulmi da za su zo suna ta ai mun imani, a za su shigo ne ai sun san su sun imani, sun san su dai cikakkun musulmai ne, kaga ba za su ƙara faɗa mu ba. To amma su su ta faɗa, su ta faɗa, kaga hakan zai nuna mana su ba musulman ba ne. Kawai faɗa suke sun musulunta, amma kawai musuluncin sun furta kalmar shahada ne, amma ba cikakkun musulmai ba ne. To Allah ya ce alam ma yusirruna, ya san abin da suke bayyana da abin da suke ɓoyewa. To ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan cewa Allah ya san abin da ke ɓoye, shi ma ɗin wannan aya irin wannan aya ita ma ɗin. Kamar yadda Allah ke cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi barri wal bahr wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulmatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. To wannan aya tana nuna mana cewa Allah ya san abin da ya kasance yake can ƙasan ƙasan ƙasa, ko ƙwayar zarra ne in tana can ƙasan ƙasa Allah ya san ta, ko wani fallon ganye ne na bishiya in za ta faɗo Sai Allah ya san da faɗowanta, ko ta busasshiya ce ko ɗanya ce ko menene dai, Allah subhanahu wataala ya san shi. In ma abin da ke can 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 ƙasan ƙasan ruwa ne, Allah ya san da abin nan a ciki. Kuma dama Allah shi ya kaddara zai sa abin nan a ciki, to Allah ya san da wannan abin yana ciki. Ko menene Allah ya san da shi. Ka wannan ayat take bayyana mana wannan cewa wanda mun fatul ghaib la ya'lamuha illa hu. Allah ubangijin kun shi ya santa, shi ya san abin kawai, ba wanda ya sani. Wannan ai abin take nuna mana kenan. Kuma haka ma Imam Qurtubi a littafinsa dai ya ce ya lamma ma gat bihi duhuru wa huwa mimma ta'ti bihi kabiru. Cewa Imam Qurtubi ya ce ya alam ma man bihi duhuru, Allah Ubangiji ya san abin da zamani su kasance ta wuce, duk abin ta wuce can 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 baya Allah ya san shi, da abin da kuma zai faru nan gaba. Kaga cewa abin da zai faru nan gaba shi ma Allah ya san shi. To kaga abin da ya yi can baya da nan yanzu duka Allah Ubangiji ya san shi, abin da ake nufi kenan. Sai wani ci gaba da ce mana wal musiru zarrati fi zalma'i kama yara ma ga wata talma'i. Yace wa yusiru zarrati fi zalma'i, Allah Ubangiji yana ganin ƙwayan zarra ko wata ƙwaya da haka fi zalma'i a can duhun duhun ƙasa, Allah ya santa, kuma Allah ya san a inda take. Masanin kenan Allah Ubangiji. Kuma Allah ya san da cewa abin da kuma dai ke ƙasan ƙasan ruwa shi ma ɗin ya sani. Kama yara ma'a gaba tatal ma'i, kamar yadda yake ganin abin da ya ɓoye tatal ma'i can ƙasan ƙasan ruwa, to haka Allah Ubangiji ya san duka abin da ke nan ke tudu da abin da ke cikin kogi, duk Allah ya sani. Saboda haka ya ce subhanahu laysa lana siwahu. Mun ambaci tsarkin Ubangiji, ba mu da wani kamansa, shi ɗin ne kun Ubangiji. In ji nan kutai ya ce in ban da shi ba za mu ci ba. Ubangiji ya san abin da ke can ƙasan ƙasan ruwa, ko ƙwayan zarra ce take can ƙasan ƙasa ya santa, kuma ya san abin da zamanin nan baya suka zo da shi da abin da ma za a yi nan gaba, ba ma'aikata ba kenan. Kaga ya san ilimin gaibin kenan dai duka da in an haɗa ne abin da zai ba mu kenan. Allah Ubangiji kenan wanda ake nufi da waɗannan baitoci. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kasance duk inda kake, kowa ina ne, duk ɓuyan abu da za ka yi Allah ya san da shi. Ko za ka kulle ɗaki ne ko ina, wai kana ganin cewa ai kai za ka iya abin da za ka yi ba wanda ke ganin ka. A Allah ai yana ganin ka, Allah yana ganin ka, ai ya san, Allah ya san cewa za ka aikata wannan aikin. To in ka aikata shi ne za ka nuna cewa ai bai sani ba. To kafin ka aikata ai ya san za ka aikata shi, kuma yana ganin ka da abin da za ka aikata. Domin akwai wata rana da wani ɗalibi malamin shi na koya mishi tauhidi, tauhidi yaron na ya sha tauhidi, ya sha tauhidi, gashi Allah kaza kaza, duk abin da za ka yi Allah yana ganin ka. Malamin nan ya koya mana ga nan tauhidi, da ya gama sai ya ce ka fahimci wannan tauhidin? Yaron ya ce ai ya fahimta. Ya ce ka fahimta? Ya ce ai ya fahimta. Ya ce tafi ke zai gwada yaron ya ga cewa in ya fahimci tauhidin. Sai wata rana kai malamin sai kira shi, ya ɗauko ta kaza, sai ce ga wannan ya yanka mishi ita inda ba wanda zai gani shi. Ya gani ce to, ya gani san wani ɗaki, ɗakin akwai duhu, ko ya shiga ɗakin zai yanka, ya ce kai, ɗan ɗakin dai akwai ɗan wani haske za a iya gani na. Yaban nan ke je cikin wannan ɗakin inda ya san akwai dudun, ya kulle ko'ina. Ko zai yanka, ya ce a ya ce ka in yanka inda kowa ne nan, to amma Allah shi kuma yana gani. Ya kan koya hankali ya zo mishi, ce ai kuma Allah yana gani. Sai kuma malamin da shi ya ce ba zan iya yankawa ba. Sai kai saboda me fa daga cewa ka yanka inda kowa ba zai gani ba, ga guri kaza ga guri kaza, ce ai duka na ne. Na gane cewa Allah fa na gani na, ko ba wanda ke gani na. Ya ce a ka fahimta tauhidi ko ka gane cewa ko ina ka shiga Allah ya san inda kake, ya san abin da zaka aikata. Sai malamin ya gane, a to yaron nan ya gane tauhidi. Da a ce wani ne a zai ga cewa ko ina a kulle kai zai yi abin shi, tun da an ce kawai ko ya gani ya ga ko ina a kulle kai sai yi, amma shi sai ya gane cewa kai, amma ai Allah na ganin shi. Sai koma da shi ya ce Allah na ganin shi. Ka gani, saboda haka duk abin da za ka yi, ka san cewa Allah ya kasance ya san abin da za ka yi tun kafin ka aikata shi. San cewa duk abin da za ka yi yana cikin Lauhin Mahfuz, ka gani, kuma Allah ya san abin da ke Lauhin Mahfuz. Ka ga duk abin da za ka yi Allah ya sani, da wanda za ka aikata Allah ya sani, wanda za ka zo ka ce za ka ɓoye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana, to Allah ya san ma ya nuna abin da suke bayyanawa da abin da suke ɓoyewa. To a nan da su ake ma da mu'minai ake yi, Allah ya san abin da suke ɓoyewa, ko da munafukai ko da Yahudawa. To dai wasu malaman suka ce ai ana yi ne da mu'minai, cewa ku mu'minai ku sani Allah ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. In mun karanta da ƙira'an Malam Ibn Muhaisin, domin shi Malam Ibn Muhaisin da ya zo nan sai karanta da cewa da ta ya ce awala ta'lamuna anna Allah ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Haka Malam Ibn Muhaisin ya karanta. To ya karanta haka ne ce ai khidaban lil mu'minin, ya ce ana magana ne nan da mu'minai, sai ya karanta da ta'i, ya karanta da ta, ya ce ana yi ne da mu'minai. In ko muka karanta shi a yadda yake da alam ma yi suruna ma nuna da ya'un ɗinta, wannan shi ke nuna mana cewa ana yi ne nan da kafirai Yahudawa, munafukan nan da Yahudawa da suke ganin wai ka a bayyana mu ai musulmai, ai shi Allah ya sani, manzo Allah, Allah kuma ya san da shi. To ne ya ɓoye? Ya sani, sabai sun sani, manzo Allah faɗa musu. To ba wani abu da za su ɓoye musu, wai su ce su ba sa so wai su sani, ba abin da za su ɓoye, Allah ya sani. Kawai nan da alƙiyama za su sani. Su suna tsoron wai su je alƙiyama ne a sai sun imani da Annabi Muhammadu su ce a'a, kuma alhali sun gani, shi ne ba sa so a faɗa don a kafa hujja da shi a ranar lahira. Yasa suke faɗa mu cewa munafukai wai ba su yi hankali ba ne. To Allah fa sani, ya san abin da suke ɓoyewa da abin da ma duk kuke bayyana, duk Allah ya sani, ba abin da ku ɓoye ma Allah Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana innahu ayyuna ala ghamma bismillah.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amaniya wa in hum illa yazunnun. Allah ya ce wa minhum, a cikin su akwai ummiyawa. To su Allah yake magana a nan. To su mu'minai ko Yahudawa ko munafukai a nan, su Allah yake magana a nan. To wasu malaman suka ce ai Allah ya ce wa minhum ɗin nan ma'ana al-yahudi ne. A cikin su Yahudawa ummiyina akwai ummiyawa wanda la ya'lamu kitaba, ba su san littafi ba sai dai ƙaryace ƙaryace da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuma su ba su zama ba illa ya zo face suna masu zargi da tunani, ba san awon makiya. To suka ce ana magana ne da Yahudawa. Allah ya ce to a cikin Yahudawa ko ummiyawa. To a nan gurin ummiyawa da Allah ya ce ummiyina, shan suwa ake magana a nan ummiyawa da Allah ya ce? To dai ummiyawa dai ana nufin cewa waɗanda ba su iya wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, su ake nufi da cewa ummiya, wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatan ummiyatan la naktubu wa la nahsibu. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mu al'umma ne ummiyawa waɗanda mu ba ma yin rubutu. To a nan ba manzon Allah yana magana ne da kanshi, ya ce ni ummi ne, ban je makaranta an koya min rubutu ba, Ba wani ba ne ya zo ya koya min rubutu ba, ba makaranta ne ya koya min rubutu ba. To kaga manzon Allah ce shi ummi ne, bai je an koya mishi rubutu ba, kuma shi ba a koya manzon Allah karatu ba, shi daga Allah, Allah ke sanar da shi. Kaga shi ba ruwan shi sai wani malami ya koyar da shi, kawai dai Allah shi ke sanar da shi. Yasa manzon Allah ya ce inna ummatun ummiyatun wa inna la naktubu wa la nahsibu. Manzon Allah ya ce to kaga saboda haka wannan shi ke bayyana mana cewa ummi shi ne wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. To amma kuma a nan fa shi me ake nufi? An ji cewa ana nufin ummi wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. To a nan kuma ba haka ake nufi ba. Anan aka ce a'a, ana nufin domin cewa li'annahum lam yasdiqu bi amril kitab. Su kafirai Yahudawa sun gaskata alƙur'ani ba sun gaskata ba. Suna ma faɗan cewa ai alƙur'ani wai ba ma daga Allah yake ba, ai daga manzon Allah. Saboda me yasa? Wai suna faɗin cewa ai saboda cewa daga a kawo wannan ayan, a kawo wannan ayan, a kawo wannan, a kawo wannan, sai sa suke faɗin cewa ai alƙur'ani ba daga Allah ba ne. Ai akwai ayan da take share wata aya, kamar ayan giya da Allah ya ce kafin Allah ya hana a daina shan giya, ya zo da ayan da yake cewa a daina yawan shan giya, a dinga shan kaɗan kaɗan, saboda ka a ce mutane direct cewa Allah ya hana shan giya, to sai su ce kawo sai su jawo shi, amma sai kaɗan kaɗan ka kawo Allah daga na aka hankali hankali aka yi cewa inda ma aka hana shan kwata-kwata. Allah ya ce a dinga rage shan giya. Daga baya wata aya ta ta sha wannan aya, ta sha wannan ayan, a'a yanzu a daina sha in za a yi sallah, saboda yana sa maye a sallah. Wata aya a ƙarshe ta sha wannan ɗin ma kwata-kwata ma a daina sha, kan wata aya ta kan sha wata aya kenan. To saboda haka su sai ne hakan canze-canzen da ake yi yasa suke furtawa suke cewa ai alƙur'anin ma bai cika alƙur'ani ba, tun da yau a ce wannan, gobe a ƙara ce wannan, jibi a ce wannan, kai da na za a zo ana ta yi. To kaga tun da ba suka ta alƙur'ani ba ko sun zamo cewa ya tun da su zama ta alƙur'ani ba, abin da Allah ya sun ga shi ba, ko sun iya rubutu ko sun iya karatu, in dai ba su gaskata alƙur'ani ba sun fara ƙungiya ko suka iya, in dai ba su gaskata ba da alƙur'ani. Amma an sun gaskata alƙur'ani ko sun iya rubutu ko ba su iya ba, za a kira su da ummiyawa ba. To su ko sun iya, saboda abin da ya faru ba su gaskata alƙur'ani ba, kaga saboda haka ba za a ambace su da cewa wai ba ummiyawa, sai an ce musu ummiyawa. Kaga san alƙur'ani ba kenan, in ji wasu malamai. Fakala Ikrimatu, malam Ikrimatu ya ce ai wa'anda ake nufi su ne hum nasarar urba, su ne nasarar Larabawa. To nasarar Larabawa su ake magana da ummiyawa, Allah su yake magana ce su ne ummiyawa. Wa qala Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce hum majus, su ne majusawa. Su Allah yake magana a nan majusawa su ne Allah ya ce wa'anda la ya'lamun alkitaba, in ji Sayyidina Ali. Amma to dai wal qaulil awwal asabu, maganan farko shi ya fi bayyana, inda Allah ya ce, inda malam inda suka ce da su gani alƙur'ani shi ya fi bayyana. Domin cewa ko sun iya ko wasu iya ko sun san kwatan ko ba su je ba, sun yi yawa ne tun da su suka ta alƙur'ani ba. In ji su suka ce to maganan farko shi ne mafi dai bayyana da shi za a fi yin aiki. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun ji cewa inda Allah ya ce minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. To a nan illa da Allah ya ce illa amaniya, to illa a nan bi ma'ana lakin ake nufi, sai dai in ƙarface ƙarface illa lakin Allah ya nufi. Domin an ce lakin ana yin cewa kada'an abun nan da kake yi kada'an baka iya shi ba sai dai in wani abu. Kamar a ce wane bai haddace alƙur'ani ba illa safhatain, wane bai haddace alƙur'ani ba sai dai in shafuka biyu. Kaga illa ina ta nufin cewa ko dai menene dai ka haddace shafi, tunda an ce illa ka haddace shafi biyun nan da aka ce illa kaza, ka dai ko menene.
Da tunani. To kaga cewa kwata-kwata Alƙur'ani ko shafi biyan bai iya ba kenan, har kuma bismillah wani iya ba kenan. Sai dai inda a ce fiqh ne to na ƙware a nan, to an ce na kirki ne kada an abin da aka ce baka iya shi ba, sai dai in wani fannin ba ne wannan fannin ba. To su ma Allah ya ce illa bi ma'ana lakin amaniya, ba su san komai ba sai dai ƙaryace-ƙaryace. Kaga cewa a littafin su ko wani abu ɗaya ba su fahimci cewa abu kaza ake nufi, amma in ƙaryace-ƙaryace ne sun ƙware kuma a nan. A nan abin da Allah yake nufi ana nufin cewa lakin ne. Misali, ƙala ta'ala, Allah ta'ala ce ma lahum bihi min ilmi illa ittiba'a zan. To illa da Allah ya ce ana nufin cewa lakin, cewa sai dai kawai mun zaton su da tunaninsu abin da ba kai da ba. Lakin Allah yake magana a nan gurin. To saboda haka kuma an mun lura mu cewa akwai wasu baitoci wanda na yi bacci zuba ne, wanda wannan baitoci suna magana ne akan irin wa'annan illa ɗin. A baitin ya sa illa wacce take magana cewa lakin ne. Kamar yadda na yi bacci zuba ya ce halaftu yaminan ghayra zi masnawiyatin wala ilma illa wuzran bisahili. Na bi bacci zuba ya ce halaftu yaminan, na yi rantsuwa rantsuwa ba gaira zi masnawiyatin, ban zama ina mai wawa wannan rantsuwa ba, ba zan warware ta ba, na warware ita. Ko fa ban da sani akan mutum, amma kuma na yi rantsuwa kuma na ƙi warwarewa. Kamar yanzu abin da yake nufi shine yanzu ka san mutum mutumin kirki ne, baka taɓa jin wani aibi akan shi ba, ka san mutumin kirki ne, ka wani mu'amala da shi, ka san wasu abubuwa na shi, ka ji labarin mutumin kirki ne. Sai kai wata rana sai ka lura a ce maka an yi sata, za ka iya cewa ka rantse ƙarya ake, saboda ka san kusa da zani kyawun zatonka da mutum abin ba zai iya aikata wani aikin ba. To shi ma haka na da Tijjani ya ce illa kawai dai, kaga a nan gurin illa ta nufin lakin cewa ban san komai akan mutum ba, kawai dai kyawun zato na ne ga mutum isa ne rantsuwa a kan hakan da cewa wani zai iya aikata wani aikin. Ya ce abin da ake nufi. To wannan illa ɗin da ya ce illa wajen aljanna ana nufin cewa lakin ne. Ba abin da na sani kawai dai kyawun zargi na ne ga mutum, saboda na san mutumin kirki ne, ba zai yiwu a ce wai shi da aikata wannan laifin ba, saboda ka san shi. Wannan illa ana nufin cewa sai dai ne. To wata Abu Ja'far, Malam Abu Ja'far da ya zo nan gurin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa, to shi da ya zo kuma nan gurin da ya tashi shi Malam Abu Ja'far ya karanta da cewa amaniya, ya ce aya lamuna, ya ce inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna kitaba illa amaniya. To amma shi Malam Abu Ja'far da ya zo sai ya ce illa amaniya, sai ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa in hum illa yazunnun. Shi sai bai ce amaniya ba, ko sai ce amaniya. To malam na da mutum ke so ya faɗa maka kenan na malam da ke so ai ko iya da za a ce ya karantawa. Kuma amani da aka nuka cewa Allah ya ce illa amani wal amani jam'u ummiyatun. Shi amani jam'i ne na ummiyatun. Amani da Allah ce jam'i ne na ummiyatun, ummiyatun ake nufi. Misali shine kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiy illa idza tamanna alqa shaytan fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqa shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun hakim. Kan shi ɗan waje zai yi. Allah ya ce ma arsalna min qablika, mu ba mu aiko a bayan ka ba daga manzo walau ko wani annabi Face shaiɗan ya yi burin ya zo ya jefa wata aya nashi na ƙarya, ya caccakuɗa ya murkiɗa ayan shi na ƙarya, wai shi na wajen Allah wai wayo, wai ai a cuɗa ayan Allah da ayan shi kawai a murgina su ya faɗe ta, wai Allah ya yi wayo. Ka ji shi ɗan fa, wai yana son Allah wai a cakuɗa na ayoyin shi da ayoyin Allah ban da takwa. To sai Allah ya gano shi, Allah ya jefar da ayan shi ɗan da yake so ya sa, sai Allah ya jefar da ita. Wannan ƙaryan da yake so ya sa sai Allah ya warware ta. Shi ɗan Allah ya ba shi iko. To Allah alimun, Allah masani ne, kuma Allah mai hikima ne. Abin da ake nufi kenan. Allah su ƙila wasu suka ce ma'ana amani da muke ji Allah yana cewa illa amaniya. To wai shin me ake nufi da shi wannan amaniya? Wasu malaman suka ce ma'ana hu ai akazi, ai ƙaryace ƙaryace da suke kawowa, su ce kaza, su ce kaza akan abin da ba haka ba. To wannan ƙaryace ƙaryacen da suke yi shine amaniya, abin da ake nufi ai akazib, ai ƙaryace ƙaryace. Mai ƙauli Sayyidina Usman, wannan shine irin faɗin zancen Sayyidina Usman radiyallahu anhu, qala ma tamannaitu manzu aslamtu. To a nan tamannaitu Sayyidina Usman ya ce yana nufin cewa tamannaitu nan yana nufin cewa amani ne, daga amani aka samo shi, cewa ya ce ban taɓa yin ƙarya ba tun da na musulunta. To kaga abin da ake nufi da amani kenan. Daga umiyatu ne, jam'i ne na umiyatu, daga umiyatun ake cewa amani, nan ne aka samu shi. Ai ka zafi, ai ban taɓa yin ƙarya ba da na musulunta, in ji Sayyidina Usman alaihi salam radiyallahu anhu. Wa inhum, Allah ya ce wa inhum. To a nan wa inhum da Allah ya ce, wannan in ɗin da Allah ya ce ta kasance bi ma'ana ma annafiya ce, ma ce ta hani, ana nufin korewa ne nan ma ɗin. Wal ma'ana dai ma hum ake nufi. Wa misluhu qala ta'ala innal kafiruna illa fi ghurur, cewa Allah ce kafirai ba su zama ba face suna cikin ruɗi. Illa ɗin tana nufin cewa in da Allah ya ce innal kafiruna illa, kafirai ba su zama ba sai dai suna cikin ruɗi. Abin da Allah ya ce nufi kenan. To Allah ya ce kafirai ba su zama ba face suna cikin ruɗi. Nan gurin Allah ya ce dai wa inhum illa yazunnun, su ba su zama cewa face yazunnuna suna masu ƙarya. Yazunnuna ana nufin ana cewa ƙarya ne, face suna masu ƙarya ne ake nufi da yazunnuna a nan gurin. Abin da Allah ya ce nufi kenan, illa kazibun kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fawailun lil ladzina yaktubuna kitaba al-ghamma bismillah.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fawailun lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wailun lahum mimma yaksubun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fawailun, azaba ta tabbata, lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, sai sun gama haɗa ƙaryan su sun mai kuli na ai hawa min inda lai ka faɗi ƙarya, sun yi ƙarya kuma sai su zo su ce haza min inda lai, wannan daga Allah ne. Lashtaru bihi samanan qalilan, ba don komai suke yin wannan ƙaryan ba sai don su samu kuɗi ɗan ƙanƙani. Allah ce to fa lahu wannan ka tabbata ne ba sun yi su samu kuɗi ba sun samu, to azaba ya tabbata gare su. Ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, Sun yaquluna hadha min indillahi, sun ce wannan ayi daga Allah ne, ba don komai suke ba da yake gubi sauna ƙaila ko lillahi mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksubun. Abinda suke tsoro kuɗin, to azaba ya tabbata su ma gare su. Faɗa gaskiya ne, suka ga cewa ai su ba su iya ba don su samu kuɗi ko, to sun ƙarya sun samu kuɗi, to azaba ya tabbata gare su, inda Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan failin dalilin sa ko wannan aya, fa wallazina yaktubuna kitaba aydihim summa yaquluna hadha min indillahi sai ta gubi sauran qalila, haƙƙakin ayan nan. To dalilin saukanta shine an wato daga malam Kalbi ya ce kanat sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi kitabihim lib'atin asmahu wa la'alu adama sub'an dawila wa qalu li ashabihim wa atba'ihim unzuru ila sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam allazi yub'athu fi akhir zaman laysa bi shibhihi na'at hadha khawfan in bayyanu an tazhaba ma'akilihim wa riyasatihim sannan samma gayyau. Cewa an wato daga matan Kalbi ya ce siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamo a cikin littafin Yahudawa cewa shi ba dogo ba ne can, kuma shi ba gajere ba ne, ɗan tsaka tsaki ne manzon Allah a littafin, kuma gashi fari ne da haske. To suka ga cewa manzon Allah ya zo, suka ga cewa yanzu fa ƙarshen zamani ne, kuma suka ga manzon Allah siffan da ke cikin littafinsu ta kuma a suka cewa ai duka siffan duk ɗaya ne. To kenan su ga kai kafa abu manzon Allah mutane su bi shi, sai kawai suka canza. Sun fa gani, su sun san da shi ne kai, suka ga manzon Allah bayyana a kawai a lokacin ba su jira ba, suka ɗauko a rubutu suka canza, suka ce ai annabin da zai zo ƙarshen zamani shi wankan tarwaɗa ne. Kafaji bayan sun san sun ga manzon Allah faritar, sun ga littafin faritar ne, sai suka canza suka ce a wankan tarwaɗa ne. Bayan sun canza wannan, sai suka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan tsakatsaki ne, a littafin su ma sun ga cewa ɗan tsakatsaki ne, sai suka canza suka ce a'a, ai dogo ne can, dogo ne. To sai da suka gama ƙaryan su suka kira mutanen su suka ce unzuru ila sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam allazi ba'asu fi akhir zaman. Suka ce dan Allah ku kalla siffan annaban da zai zuwa ƙarshen zamani, ya yi kama da wannan? Bai kama da shi ba, shi wannan shi ɗan tsaka-tsaki ne. To wannan shi kuma an ce mana wannan shi kuma dogo ne can a littafin. To yanzu wannan zai zo yana kiran wa shi ne annabin ƙarshen zamani? Sun fa sani suka je suka canza, sun sani suka canza don cewa ka abu manzon Allah. Sai ce kun gani, shi ba shi ba ne wannan, kuma shi wancan wankan ta waɗanne, shi kuma wannan fari ne kan. Suka ce kun ga ba shi ba ne ko? Mun kuma mutanen suka ce in mana, sai suka biya musu ai mana ai ba shi ba ne. Kaga sun batar da su, su kuma mutanen su sun bi su bayan sun san da cewa ga siffan shi, sun je sun canza akan ƙarya abin da baka. To Allah ce to sai Allah ya saukar da wannan aya ce folin lahu, azaba ya tabbata waɗanda suke yin wannan abu, ba abin da Allah ya ce su je su canza su kawo nasu ƙaryan, to azaba ya tabbata ga wannan mutanen. To mun ji cewa Allah ya ce failin azaba ya tabbata. To wai shi wannan wailun din, ya wannan wailun din take? To wa an Usman bin Affan anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala anna al-waila huwa jabalun fi nar. Sayyidina Usman bin Affan ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wailun ɗin nan da Allah ya ce waila ya kasance wani dutse ne wanda wannan dutsen har wuta tana neman tsari da wannan dutsen, zafin shi kaɗai, to a kan shi za a jefa su, inda wuta yake yin zafi a kan shi haka za su dinga tafarfasa, na jin zafi na ƙonuwa, su zama toka. Allah ya ƙara halittar su sumul sumul a kan ƙonuwa da azaba. To duk wanda suke canza abin da Allah ya ce ko abin da manzon Allah ya ce, suka kawo nasu na ƙarya, Ko dan neman wani abu ko dan mutane ko su ji daɗi ya canza, to fa azaba ya tabbata ga wannan mutanen, inda Allah subhanahu wata'ala. Kuma cewa ba tun lokacin ba ne kaɗai ba, a wannan lokacin ma akwai waɗanda in sun ga Allah ya ba su ilimi sai su ga cewa ƙila za su je gurin shugaban ƙasa ko wani ɗan takara ko ɗan wani majalisa, sai su dinga cewa ai Allah ya ce musamman majalisar kaza Allah ya zaɓi wannan majalisa. Sai ya ji daɗi ya baka kuɗi, kama ɗin da ya rubi samanan ƙalilan, ka ɗan samu wannan kuɗin, kai ƙarya don ya ji daɗi, ai majalisar nan Allah ya zaɓe ta, ita ake so, kai ƙarya don ka samu wani abu, to kai ma ka shiga cikin waɗannan aya, kai ma za a ɗauke ka hakan ka sa ka a wannan fa dutsen ga zafin shi akan shi za a ɗora kai ta tafi ruwa in ka canza ko a littafin Allah. Akwai ko tafsiri ma kake yi wanda akwai ya ga cewa ga mutane a gurin, kuma mutanen abin da suke so suna son ya ɗan daɗaɗa musu rai ne, ko abin da suke so gashi abu kaza suke so. To sai ya zo a tafsirin sai fassara wata aya ya ce irin waɗannan aya ne ake magana akan irin kaza da kaza. Su tun da ya taɓa ran suka ji daɗi ya yabe su, sai suka zo suna mishi manya. Kaga ya ji daɗi ya samu ɗan kuɗi kaɗan ko ya shiga bihi samanan ƙalilan. Eh, ya ji daɗi ya yi ƙarya ya fassara aya akan ƙarya ba abin da ba haka ba. Ki dan samu kuɗi wai ya shiga bihi samanan ƙalilan. To fa azaba ya tabbata ga wannan mutanen su ma da. Ko littafi ne ka canza ka rubuta wani abu naka na son rai, kaga Allah ya baka ilimi. Sai kana ganin ilimin naka wanda kayi son ranka ka samu abin da kake so. In ka faɗa gaskiya ba za ka samu ba, sai kai ƙarya, to fa shi kuma a gurin Allah sai ka samu wuta. Ka ji daɗi nan ka samu abin da kake so, a lahira kuma sai ka afka wuta. Za ka yadda kai ƙarya kuma ka afka cikin wuta? A'a. Ai gwanda ka faɗa gaskiyan ka ma kar ka samu kuɗin da mutane za su baka ka shiga aljannan ka. Akan ka zo ka yi ka samu kuɗi ka je ka shiga wuta, wanda ka bar kuɗin ka shiga aljannan Ubangiji, za ka ci ma abin da ya fi kushi kuɗin. Ka gani? To in kai wannan kaga cewa duk abin da ka ɓata fa ka dama kanka a nan lahira sai ka haɗu da Allah Ubangiji a cikin wutar jahannama. Saboda haka Allah ce to azaba ya tabbata ga irin waɗannan mutanen. Sawa Abi Sa'id al-Khudri. To malam Abi Sa'id al-Khudri ya ce abin da ake nufi da nan wailu da Allah ya ce abin da ake nufi da wailun ɗin nan, ya ce ai huwa wadin, ya ce wadin fi jahannama baina jabalin ya hawi fihi al-hawi 40 harif. Ya ce ai wannan wailu da Allah ya ce, ya ce wani kwazazzamo ne, in ji Abu Sa'id al-Khudri, ya ce ai wani kwazazzamo ne a wutar jahannama, wanda wannan kwazazzamon wutar jahannama ya kasance in aka walla mutum kafin ya kai kwazazzamon nan, in san wuta tana zafi ko? To kwazazzamon yana cikin wuta ne, kafin an jefa ka kana ƙonuwa da wuta kafin ma ka kai kwazazzamon nan, kuma shekara 40 akai kana tafiya ma kafin ka kai, in kuma ka kai ba magana. Ka gani? To wannan kwazazzamon duk waɗanda suke canza maganan Allah da na annabi, ai Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, akan abin da ba haka ba ka musu ƙarya da gangar kuma don ka samu wani abu ko don ka samu wani girma, to ka fa shiga cikin wannan ɗin nan. Wannan ƙwallon zama za a jefa ka a wallaka in ka dama kanka, ba wanda ya ja maka. Ka gani? In ka dama kanka aka afka da kai, da ka bar girman ka shiga aljannan ka, ka faɗi abin da Allah ya faɗa, abin da annabi ya faɗa, ko isar da saƙon Allah da annabi, ba ka je ka isar da saƙon mutane da su daɗi ba, ko kuma ka je ka afka wuta ba. To wasu malaman kuma suka ce wailun dai an waito daga Ata ibn Yasar ya ce anna wailun fi hazihi al-aya wadun li jalibi fana'i jahannama in sadid ahlin nar. Malam ya ce Ata ibn Yasar ya ce ai wailun ɗin nan da muka da Allah ya ce wailun wailun a nan aya tana nuna cewa wani ruwa ne na sadid, ruwan ciwo. Mun san cewa in ruwan ciwon shi ɗan wuta suke sha, sai sun nema a musu su kishi kishi ya dame su, Suna so wai su su sha ruwa, sai a musu ruwan ciwo. To wannan sadid ɗin gashi ga zafi haka, suna son shi yana ƙona musu kayan ciki, yana tabbasa musu ciki. To wannan ruwan ciwon da yake ga zafi, ga ƙarni, ga shi bakin gani, haka wannan ruwan na ciwon zai dinga tafiya a wutar jahannama. To a ciki za a sa su, suna ciki, yana tafiya duk inda ya je, yana tafiya, yana tafiya, suna ƙonuwa, ya juya ta nan, ciki faɗi ciki zafi, su koma ta nan, haka haka za su ta azabtuwa, ta azabtuwa. Duk wanda suke canza maganar Allah da na annabi, ko kai wani ne ka canza ba, sai ka gamu da Allah ranar alkiyama. Kakka ga cewa wa ai kai ka kuɓuta tunda ka samu abin da ka samu, dama kai dan haka ka canza, to za ka gamu da Allah Ubangiji. To waɗanda suka haka, Allah ya ce azaban nan ta tabbata gare su. Wa qala Zaharani, malam Zaharani ya ce huwa babu min abwab jahannama. Ai wannan waili ɗin yana da cikin ƙofofin wata jahannama. To wani duk wanda ke canza littafin Allah a wannan ƙofar wutar jahannama da cikin ƙofofinta a ciki za a buɗe, ba kafin ma ka kai ƙofar za ka dinga jin wani tunani na azaba. Sai ma an buɗe, sai an jefa ka a ciki, a kulle ka, kai kaɗai za ka yi ta mulmale, ka je can ka mulmala can, ka je can ka azaba kawai, ba ka san ta ina za ka yi da azaban ba kawai, ta ko ina take zuwa maka. Kai kaɗai fa, ko ɗakin aka kulle ka kai da kunama ɗaya, kai ma ka san cewa ba za haka ke gani, ba ka so kai bacci ba, tunda kana kwance za ka yi ta jin tsada. Ya ma da buɗe idon maya aka yi din, to ina ga kana bacci? To yanzu to wuta ne fa aka buɗe ƙofa, kai kaɗai aka ga kuma wutan nan tana ci, aka saka aka kulle, to me za ka aka cewa? Sai dan haka ƙone kaga azaba akan azaba kenan. Duk waɗanda suke canza littafin Allah, suke kawo nasu na ƙarya, to fa cikin wannan azaban za su shiga. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce failun lil ladzina yaktubuna kitaba bi aydihim. Wa qala Ibn Abbas, malam Ibn Abbas ya ce ai wailun ɗin nan shiddatu shar, shiddatu shar, tsananin azaba ce ta kai azaba. Sai mutum ya dinga waila kamar ka shiga cikin wata halaka, ka ce za a maka kaza, sai ka dinga ya waila, ka dinga ya kai can ka, me yasa kai ba kai kaza ba, kuma an ce maka za a maka kaza, ka da maka kanka. To tsananin azaba shine wannan wailun ɗin da ake nufi a nan, inji Ibn Abbas. Wa qala Khalil, malam Khalil ya ce wailun shiddatu shar, ya ce tsananin azaba shi ake nufi. Ka sha azaba, ka sha azaba, ka sha azaba, sai ka ce kai ai ku wailun azaba ta yi tsanani fa, ka ci azaba. Shi ne wailun, ya ce tsananin azaba in ta kai tsanani shi ne sai a ce mashi wailun, in ji malam Khalil. Wa qala Siboyi, malam Siboyi ya ce yuqalu zalika inda al-huzn wal makhawf, ana cewa ne wailun gurin cewa abin ƙi da tsananin azaba. Ne mutum yana son afka cikin azaba, ba wanda ke so. To kana so ka afka cikin tsanani, ba wanda ke so. To saboda haka, to wannan tsananin azaban da abin ƙi a ce yanzu ka shiga ciki, baka ce wailun ba, aka ce wailun, tsananin azaban ta kai azaba ai. To shi to in an yi haka shi ake nufi da cewa wailun, in ji shi cewa malam Siboyi ya ce misali shi ne mu ga a halak, wanda afka malaka ya shiga cikin wailun, ko ka afka wata halaka, ka shiga cikin wailun wannan azaba da tsananinta, in ji malam Siboyi. Ya fada misali da faɗin Allah ta'ala kawai da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya wailatana ma la hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan su kafirai kenan, Yahudawa, duk abin da za su yi a duniya an yi an gama, duniya ce za ta kare, to an yi an gama, an je lahira. Duk abin da fa suke aikata, suke ce ma ai munafukai su ɓoye ai kaza. To dama mun ji inda Allah yake cewa Allah ya sani. To ga littafin su, kayi kaza, kayi kaza, kaza, kayi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ka Ciran mu wani abu abin shi, ko ka zo za ka ɗaukan mu wani abin shi sai ya ganka, to za a fasa a littafin ka ka ɗau wani abu ne ba, tunda da kenan bai ganka ba za a ɗauke mishi za ka yi, sai dai ganka ne za ka ajiye. Kaga sai in sun ga ɗan abin da suka yi nan ne za a rubuta shi, sai su ce ya wailatana wai ma la hadal kitabu ne shi la yugadir sagiratan wala kabiratan illa asa. Babban laifin, ƙaramin laifin ne, kowane irin laifi wai shi sai ya rubuta shi. Kaga sun shiga cikin tsanani kenan, sun ga ga wutan nan kuma a duniya ayi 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 suke. To amma nan da suka hango wutan sai su ya wailatana wai ma la hadal kitabi, wai wannan wani irin mayan littafi ne, duk abin da muka yi siyasa ne, ɗan abin da muka wani ne siyasa. Sai sun ya wailatana, kaga sun shiga cikin tsanani kenan. To sai malam sai ya ce ya ba da hujja da aka ce to abin da ake nufi kenan, in mutum ya shiga tsanani ne sai dinga cewa ya wailati ko ya azaba ko ya wailatana, in ji malam Siboyi. Wa qala Imru'ul Qais, Imru'ul Qais ya ce wa qalat lakal wailatu innaka mayyit, ta ce ya kai canka, kai za ka zo ka kunyata ni. To a nan gurin wailat yana nufin cewa wailun ne kanco, abin da ake nufi kenan, kuma yana ɗaukar cewa azaba ya tabbata. To a nan wailun za mu karanta da cewa azaba ya tabbata lillazina yaktubuna kitaba. A nan wailun da haka za mu karanta ta yana zama kenan. Saboda haka wailun shi ma yana ɗaukar fassara da yawa, sai sa wasu suka ce amma fawailun a nan ayin tana nufin kaza ne, yanzu su malaman kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina wa'anda fa allazina wa'anda yaktubuna alkitaba bi aydihim, waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, za su ɗau abin rubutu su ce Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, kuma sai su ƙarya fa. Ba fa Allah ya ce ba, wa annabi ya ce ba, sai su ƙarya. Su ko kuma yanzu za ka yi abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, sai su ƙarya. To annan bi aidihim, da hannayensu da Allah ya ce, qala nahatu an zo maganar malaman nahu. Malaman nahu suka ce to a nan bi aidihim da Allah ya ce, kace huwa ta'kid, na ƙarfafawa ne, inda nan ruwan da Allah ce ba aidihim ƙarfafawa ake ne, domin san cewa ai dama rubutu da me ake rubutu? Da hannu ake rubutu. An taɓa yin rubutu da baki? A taɓa ba. To kaga sai da hannu. To sai Allah ya ta'kid ya ce waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu fa, ba wani suke waya kofe musu ba, ba gani suke yi wani yana kofewa ba, a'a, da hannunsu za su ɗauko su ce daga Allah. Kaga nan Allah ya ta'kid ne, abin ya kai. To a nan gurin da an ji malaman nan suka ce ta'kid ne, wasu malaman suka ƙara da misali, suka ce misali shine faɗin Allah ta'ala wala da'irin yatiru bi janahihi. To shi tsuntsu da me yake tashi? Da fuka-fuki yake tashi. To sai Allah ya ce wani ko tsuntsu da yake tashi da fuka-fuki. Ai mun taɓa ganin tsuntsun da ya tashi da ƙafa bakwai ya tsalle aka ji fiyo hawa, sai da wannan fuka-fukin nashi sun sama, ya shi ma kawai ya fit sama. To ka gani in an yanke wannan fuka-fukin sai dai ta tafiya, in ma zai tsalla ba dama, ba dama zai zo a kama shi, iyakan ya ta tafiya da ɗauki a sauke shi. Amma an da fuka-fukin shi fa kana zuwa zai sama da yawa yadda ya kan shi yana tattafiya yana tattafiya ba, kana zuwa zai sama. Ka gani akwai fuka-fuki yake nan, amma da a ce babu ba zai iya yin wannan saman da zai fiye ya sama ba. Saboda haka Allah ya ce to wala da'ir wani ko tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa. To suka ce a nan ana yi Allah ya yi ta'kid ne ƙarfafa abin, in ji malaman nahu. Da irin faɗin Allah ta'ala, Allah ya ce ya ƙulu na bi afwahihim ma laysa lahum bihi ilm. Allah ya ce suna faɗa da bakinsu abin da ba su da sani, ba su da ilimi akan wannan abu. Inji wasu malaman. To a nan Allah ya yi ta'kid ne da ya ce bi afwahihim. Saboda haka Allah ya ce to azaba ya tabbata Waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu sai su ce wai daga Allah. To, an za mu dakata saboda ana nuna min lokaci yayi, a nan za mu sa aya. Da fatan duk abin da muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mata bukatunta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya biya mana bukatun manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.
An kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Mukaffam. Tafsiri ne da Zakir MS Ali yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kada dai amanta, za a iya kallon wannan karatu da sauran karatuttukan Young Sheikh Zaria a manhajar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. A madadin kowa da kowa da suka yi hidiman kawo muku wannan tafsiri, muke cewa bisalam.